Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, kamar yadda kuka saba, alhamdulillahi, masha Allah, a koda yaushe kuna biyo mu a manya-manyan channel channel ɗinmu wanda muke hasko muku wasan gargajiya a duniya da Najeriya gabaki ɗaya. A kafin ce komai, akwai manya-manyan channel wanda muke ƙara tunatar da ku akan wasanni wanda za ku dinga biyowa, za ku dinga samun hirarraki daban-daban da wasanni. Na farko wato akwai a Musbahu Kano, akwai Mazaje Tirado, akwai Dambe Traditional, akwai Dambe Mazaje, akwai gasu nan dai channel ɗin dambe dai kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. To kamar yanzu yau za ku gani da babban bako a cikin wannan babban studio namu wanda duk duniya ta riga ta san shi akan harkar wasan gargajiya, wato Mamman Bashir Ɗanliti, ambassador na masu aikin dambe, wato ambassador, peace ambassador na ƙasa na dambe. Kamar yanzu yadda kuka sani dai, ba na ma buƙatar ku ji wani gabatarwa tare da shi tunda kowa ya riga ya san shi. In dai mutum bai kallon dambe ya san Mamman Bashir Ɗanliti. Mamman Bashir Ɗanliti, alhamdulillahi, a yau za mu tattauna hira da kai akan abubuwa da yawa wanda suka shafi wannan wasa namu na gargajiya a Najeriya. To akwai mutane da yawa, Mamman Bashir, wanda farko wanda suna ta so Mamman Bashir dama a samu wannan irin wannan lokaci da shi a tattauna kafin a duniya ta ganka akan bayani wanda za ka yi na akan harkar wasan gargajiya. To Mamman Bashir, a wannan lokaci inda muka zauna da kai, muna da maganganu da yawa, Mamman Bashir, a kanka. Na farko, kafin in ce komai, ina so ka ɗan gabatar da kanka a gurguje kafin mu ɗora hirar da mu ɗora.
To ai kowa ya sani, sunana Muhammad Bashir Ɗanliti.
Na'am.
Ciyaman na dambe na jihar Kano.
Na'am.
Sannan coach na dambe da kokowa.
Na'am.
Sannan kuma peace ambassador na zaman lafiya na Afirka ta Yamma.
Na'am.
Sannan kuma sarki na masu harkar dambe a Najeriya ga baki ɗaya.
Na'am.
Kuma professor na masu harkar dambe a Najeriya ga baki ɗaya.
Gaskiya ne. To Mamman Bashir Ɗanliti, wannan kirari naka alhamdulillahi kafin ka yi, amma kuma ko ina inda muke yawo duk an riga an sani, kuma mu mun sani, mun ji inda mutane in ka je wani gari ma, wai in ka je garin ma cewa in ba kai suka gani ba ba sa jin daɗi. Ni gani ga naune ba jiyau ba, na gani cewar a gidan damban an shigo, wai in aka gama ba Mamman Bashir wai ba za a biya kuɗi ba, za a koma. Ni abin ni kaina yana bani mamaki. To alhamdulillahi, masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo, za mu tattauna da Mamman Bashir. Mamman Bashir, abu na farko kafin mu ce komai, za mu fara da Jami'ar Kano. Wato mun ga cewa duba da Jami'ar Kano ita ce jami'ar dambe gabaki ɗaya, duk wani mai gidan dambe a Najeriya wanda zai zo ya haska gidan dambensa a duniya, za a ga yana koyi da jami'a a harkar dambe. Kuma mun ga cewa yanzu jami'a duk wani ɗan wasa da take rainarsu da yawa, sai muga cewa yanzu jami'a ta raini manya-manyan 'yan wasa wanda yanzu za mu ce mun ga ba sa zama a jami'a. Kuma mutane suna cewa mun ga rainan nan jami'a ce take yin sa, amma kuma yanzu sai a ga jami'a sai matasa. Mamman Bashir, ko me ya jawo haka?
To ai kai ma ka sani wasa duka wasa wasa ne a duniya. Akwai wasan ƙwallon ƙafa, akwai judo, akwai taekwondo, akwai menene.
Na'am.
Kuma dambe combat ne wanda akwai kuɗi a cikinsa.
Na'am.
Tunda combat ne akwai kuɗi a cikinsa. Yanzu kaman ƙwallon ƙafa, bayan da za a yi a ce mutumin da ya tashi kaman Messi ya yi Barcelona, ya yi suna a Barcelona, duk abin da yake samu ya samu a Barcelona. To kuma daga baya yanzu ya bar Barcelona, kaga ya riga ya fara ƙasa ne. Inda bai fara yin ƙasa ba da ba za ma shi ma su ma kansu 'yan kallon da fans ɗin da 'yan kallon da shugabannin club ɗin da manajojin club ɗin ba za su bari ya ɗaga ba. To ya fara yin ƙasa, ya bar Barcelona. To duk ɗan damban da ka gani ya tashi a jihar Kano, ya yi damba a jihar Kano, ya nemi suna a jihar Kano, kaga ya bar jihar Kano, ba wai dan yana so ba ne bar jihar Kano.
Na'am.
Na farko, ko ba zai iya ba, ko kuma ya ga ba wani abu da zai iya yi wanda ya yi shi baya.
Na'am.
Dole idan ka yanzu kamar irin su Garkuwar Cindo da sauran waɗansu ba za su iya yin abin da suka yi a jihar Kano kamar na da ba. Kuma tun da ka zo kai suna a cikin Club ɗin jihar Kano, ka nemi suna, ka samu suna, ka samu gani kake idan ka dawo baka yi wannan abun ba da za ka yi da kai da ba, za ka rage yan kallo, kuma za ka rage daraja, za ga wannan, za ka rage wasu abubuwa. Dole ne ka tafi. In ka daga ka tafi, za ka ga cewa ko za ka zo wurin sai dai shan ruwan tsuntsaye, dan ba za ka yi aikin da kai da ba. Shine yake kawo cewa idan ka ga dan mutum ya bar jihar Kano, ya ɗan yi diploma, ya bar jihar Kano, za ga ya zama jihar Kano ita ma abokan adawar ce, saboda in ka nemo shi ma ba zai maka aikin da zai yi da ba. To kaga dole ne in ya daga ya je ya nemi suna a wani wurin, ya ci albarkacin sunan da ya yi a jihar Kano. Shi yasa kake ganin cewa duk wani babban dan wasa da ya yi suna sosai, zaka ga in dai ya daga ya bar jihar Kano suna tsawon wata 6 ko shekara 1, to in ya dawo ba zai iya yin abin da ya da ba. Dole ne ko dai ya resigning ko kuma dai ya zama abokin adawa na jihar Kano.
To ciyaman, mun ga cewa inda kuke renon 'yan dambe kuma sai kun gama kamar wahala da su, kun gama renansu, sai mu ga wasu sun yi subut sun ɗauke su suna ma tutiya da nasu ne, nasu ne, nasu ne. Yaya wani abu yake?
To ka san dole ne abin da ya sa kayan aro abin banza ne, kuma mai aron ya kaɓa abin sa, dole ne ka dawo naka. Na farko dole ai da aka ce jami'a, shine nake gaya ma kamar Arsenal da Manchester. Ai kaga su tattalin arziki duk duniya ba za ga ba wanda fi su kuɗi, ko ba gane ba, sai dai ka nuna musu kawai kana da yan wasa. Saboda me yasa? Su suna reno ne. Duk Najeriya ba wanda zai nuna wa jihar Kano maganar kuɗi na dambe. Ba wanda zai jura jihar Kano abin da ake samu in dai na kuɗi na dambe. Ƙungiyar jihar Kano tana da jari fiye da yadda baka tsammani. Akwai jari, amma na farko reno take yi. In ta rena za ta siyar. Da yawa za ka ga dan kallo dan damba a jihar Kano, Kano za ta fito da shi, ta kashe mai kuɗi, ta rene shi, ya fito a san shi a duniya. Kuma dole ne sauran ƙungiyoyi su dinga cafka, jira ma suke su ga wane ne ya taso a jihar Kano wanda za a ɗauke, ko kuma wane ne bako da ya zo daga wata jihar Kano, ya fito daga birnin Kebbi ko sauran jihohi, ya zo ya nemi sunan shi a nan, za a ɗauke. Dole ne wannan dama idan ka kula kamar Manchester United za su ganin dan wasa da yayi suna, za su iya sakin shi. Mu mun tabbatar da cewa wannan ba abun ba ne, mu abun alfahari ne a wurin mu, ba komai ba ne ba. Kuma dan ka zo ka ara, ka zo ka yi mai kuskure ma, ka zo kana proud cewa kai da kake da shi, ko kuma kai kake kai yi shi ko kaza kaza, sai mu kalle ka yi mu yi dariya, saboda mun san da cewa kai ba za ka iya renan ba. Inda kala iya renan da abin ya ci gaba fiye da yadda ka ke zamani.
To ciyaman, akwai manyan 'yan dambe wanda duk duniya misali wanda ta riga ta san sa a baya, kuma wanda suka taka rawa a harkar wasan gargajiya na dambe, wanda suka yi suna a wannan jihar Kano. A yanzu mutane a duniya sun ga cewa wa'annan manyan 'yan dambe in sun zo ba sa son zama a jihar Kano, ko me yasa?
Eh, to ai na riga na baka amsa, na gaya maka cewa shi sport sport ne. Kaga bai kamata baka damar da wannan layin ba, saboda me yasa? Na riga na baka amsa shi. Shi sport sport ne. Duk mutumin da ya suna a wuri, me yasa kake ganin cewa idan aka ce in sarki ne a gari ya sauka daga sarauta yana da rai, sai dai ya bar garin, sai dai ya bar garin, ba zai zauna a garin ba? Saboda me yasa? Me ya zai yi wanda bai yi shi da ba? Na farko wanda duk baya son dambe, in dai ba resigning yayi ba, to kaga ba dole ya bar jihar Kano tunda baya so. Kuma damban jihar Kano ba kowane dan dambe ba ne ya damban jihar Kano, ba kowanne ba ne ba. Manyan yan dambe a Najeriya da ƙananan yan dambe sun san da waye damban jihar Kano. Duk mutumin da ya suna a jihar Kano ya tabbatar da cewa ba inda duk duniya ba inda ba zai iya dambe ba.
Gaskiya ne.
Kuma tun ainihi tarihi ne ba da tun ainihi tun da can da ka fara tsagawa da Kano ko na zai za san ka. Kuma yanzu muka zo mu ma kuma muka riƙe da wannan, sannan muka kawo ilimi a cikin abin nan din, muka cewa ba ma za mu ɗauki wani abu na reno za mu ko muna da muna reno. Da haka dan da ya bar jihar Kano, ya ce ya bar jihar Kano, na farko wasu za su yi magana su ce a ai ina jin su wasu ce a dillati baya ba da kuɗi. Eh, ya kamata ya ba da kuɗi kaza da kaza. To in zaka ba da kuɗi, a ya zaka ka ba da kuɗin? Mutum ne ya riga ya zo ya gama dambansa, ba zai maka damba yau ya maka gobe ya maka jibi ba. Eh, to sai ka zo ka ce masa a ka je ka gaito shi ka bashi kuɗi, sai ya zo ya hau saman benci ya zauna. To kaga kuɗin ka bai da wani amfani da zaka babu tattalin arziki kenan. Yanzu kana kallon yawancin ƙungiyoyin dambe a Najeriya su kira dan dambe su bashi kuɗi. Idan suka bashi kuɗi ya zo gari kuma zai ce ba zai damba sai an sa mai kuɗi. Kaga ai wannan ba wai aiki ba ne wanda ya kamata a yi wanda zai ci gaba da dambe ba. Ko kuma a'a ka ɗauki kuɗi ka ba wa ɗan dambe da ya ga wani mai cin ubansa Gobe sai ya sace, sai ya gudu, sai ne ya faɗa da kai ya gudu. Eh, to kaga duk wannan mu ba za a yi mana wannan ba. Saboda me yasa? Mu mun riga mun san dambe gaba da baya, mun san cikin sa, mun san masa, mu muka rene ka. Dan ka zo ka ce mu ba kuɗi, kuɗin ba wanda zai ce jihar Kano, duk wani dan dambe da yake jihar Kano ba wanda bai san arzikin dambe ba.
Gaskiya ne.
Na farko a jihar Kano, ina gaya maka muna da ɗaya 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 wanda zan lissafa maka sama da mutum na wanda shi ya samu mota, an samu mota a jihar Kano, wanda suka sai babura, wanda suka gina gidaje, sai lissafa maka sama da mutum ɗan damba 20 ko 30. Mota a jihar Kano mun ba da mota ta kai ko an lissafa maka da kaɗan ka ji.
Eh, muna so mai saurare su ji.
A to mun lissafa maka na farko kafin mu je ga makaɗa, kafin mu je ga makaɗa. Na farko Baba Dan Moyo ya samu mota a jihar Kano, ya yi mota. Tsalhaba Gobiri ya yi mota a jihar Kano. Ashafa ya yi mota a jihar Kano. Sarki Usaini ya yi mota a jihar Kano. Banda babur da Tsalhaba Gobiri ya samu babur ya kai uku, ya kai huɗu. Kuma mun zalla sa maka Bagon Sani Kurna ya yi mota a jihar Kano. Dan Shago ya yi mota a jihar Kano. Ebola ya yi mota a jihar Kano. Dan Alin Bata Isaka ya ji mota a jihar Kano. Autan Dan Bunza ya yi mota a jihar Kano. Dan Aliyu ya yi mota a jihar Kano. Idan bana su Mai Takwasara, su Garkocin da su waye duka nan sama maka. Kuma zan sa maka duka yan dambe wanda suke da gidaje, wanda suka gidaje. Shagon Buhari ya yi gida da damben jihar Kano. Shagon Sawun Kura ya yi gida da damben jihar Kano. Bagon Sanin Kurna ya yi gida da sunan damben jihar Kano. Na Gwagwarwa ya yi gida da sunan damben jihar Kano. Banda masu fila sai lissafa maka da yawa da yawa wanda suka samu arziki a jihar Kano. Kuma nan ne zaka ce babu arziki a jihar Kano ko kuma babu kuɗi a jihar Kano? Ƙarya ne. Idan ba haka ba, ina yan dambe da suke a Najeriya, wace ƙungiyar dambe za ta lissafa maka irin waɗannan mutanen wanda suka samu arziki a jihar Kano?
To, ciyaman.
Wasu kuma sun riga sun yi aure, sun yake batu saman na bagon na Bacirawa. Ga su nan dai da yawa yan damban da na lissafa maka su, ba wanda bai yi arziki a jihar, ba wanda bai da gida, bai yi abin kansa ba a jihar Kano. To ga mana wace ƙungiya ta sa wannan ya ce wannan ya sama mutum 10 ko a jere?
Gaskiya.
Ba wai ba sa yi ba ne, suna yi. Yanzu kamar irin su Bambarewa, su Ali Zuma, su Aminu Goje, duka suna yi wa mutum ajo ya samu arzikin da zai zo yi wannan. Suna yi, ba ba sa yi ba. Ba za a raina su ba, amma dukkan abin da za ka bai kai jihar Kano ba.
To ciyaman, me yasa ita jihar Kano ta fita daban da wannan abu da take?
Na farko akwai irin mu professor wanda akan harkar wannan abu din masu son ci gaban mutane. Ba wai kanmu kaɗai muke so ba. Muna motsawa ne saboda me yasa? Dan bai sport kuɗin wasa na wasa ne. Kuɗin wasa na wasa ne. Idan ka samu kuɗin wasa ka ajiye wasa, wasa ya ci, amma ka san inda zaka sa shi. Ba wai kar ka ɗauki kuɗin wasa ka je ka kai wanda ya mutu, ko kuma ka shi ne yasa ka tattalin arziki kenan.
To
Daga jihar Kano ta ko tana da lissafi da duban abin da yake zuwa, abin da zai dawo.
To ciyaman, wai baka ganin da duba da cewa kamar a wasu ƙungiyoyin suna cewa shi wai zamani ne ya canja, wato wai zamani ya canja, yanzu dan dambe zaka iya ko ya shigo gidan dambe bai damba ba aka ba shi kuɗi, wai wasu in suna ganin sa za su shigo saboda shi. Ya kake ganin wannan magana?
To zamani ya canza. Kullum abin da muke magana sai mu ce zamani ya canza. Abin da muke magana yanzu, na farko ana birnin mota a daidai. Ana zuma ana sa mota a daidai. Ana cewa duka ɗaya da wane da wane su zo su yi dambe, a sa musu mota. Akwai da yawa wanda suke ce mana ai an samu ci gaba, ai an samu ci gaba, ai da wane da wane za a sa musu mota. Mu mun san wannan ba ci gaba ba ne.
To ciyaman, saboda me kace wannan ba ci gaba ne?
Wannan ba ci gaba ba ne ba. Ana yi ne ana ganin abin da muke yi, ake cewa ana ganin kamar cewa idan aka yi haka zai fi namu. Ko ba gane ba? Mu kuma ba za mu damu da wannan muka a jihar Kano ka taɓa ganin an ce an sa mota wane da wane?
A'a.
Wanda aka fi yi mota da wane da wane ai daidai ne. To barin baka dan misali cewa dan damban da ka sa mashi mota da wane da wane, idan kana kiran dan dambe ya zo ya yi maka wasa sati ɗaya, sati biyu, ka ɗauko 100,000 ka bashi ko 200,000 ka bashi, sai ka ɗauko shi ka sa masa mota da wane da wane, sai ya zo ya ci motar nan. Gobe ba za ka iya kiran shi ba ya sati 2 ko sati 3 a gidanka ka bashi naira 200,000 ko 100,000 ba. To ka karya abu ko ka bata shi? Ka karya club ɗin naka ko ka bata club ɗin naka? Na farko abin da ya sani shi ya zai a ni da ake samu mota da wani ya zai je ban 100,000 yanzu in masa dambe. Duka yan wasan wanda ake sa masa wanda ka gaya mani wanda yake zama a daidai ne dambe babu. Sannan kuma duk ba wani wasa da za a yi shi baka samu kalubalen rigima ba. Dole zaka samu a ce ai ka fi son wane, ko kuma ka fi son wane, ko kuma ka yi abin da ba daidai ba, ko ka dan kallo ya zaune shi da ba aikinsa ba ne zai duba ya gani cewa ko zai zauna ya kirkira kawai cewa a ai ka masa laifi.
Ciyama, mun ga
Sai rigima ta tashi. Idan rigima ta tashi daga wurin, sai ma ka an ci karwa ne ƙara zuwa wurin, ko kuma karwa ne ma ya zo gidan. Duk abin da ke faruwa muna kallo kenan.
To ciyama, mun ga kamar wannan ƙalubale ne, duk mai gidan dambe yana fama da irin wannan kalubalen. Duk inda ka kai da gwanintarka, zaka ga wani ya ce a'a, wane ka fi son wane, ka fi son wane. Yaya kake ganin wannan da kuke fama da shi?
A to ai wannan daman ai ba za ka hana ɗan kallo ya yi ra'ayinsa ba. Shi ɗan kallo duk abin da yake so shi ne yake so. Bai taɓa ganin laifinsa ba. Da haka dole ne in kai competition za a ce ai ka ɗaura gindin wani a gaban ka, an ce Abdulrazak Ebola. Na ba wanda na fi so kamar Ebola. Aka zo aka ce ba wanda na fi so kamar Alƙanin Bello. Da lokacin Alƙanin Bello ya zo. Aka zo kuma aka ce na ba wanda nake so kamar Garkuwar Cindo. Eh, an zo a ce kuma ba wanda nake so kamar Autan Ɗan Bunza. Duka waɗannan abubuwan kana to ni kaɗai zan rabu, kuma ina son wannan, ina son wannan, ina son wannan. Duk mai sana'a wanda ya mai da abin yake son ci gaba, dole ne wanda yake da lokaci wanda zaka taimaka masa ya zama wani abu shine zaka yi da shi. Ya zaka kai amfani da kai da wanda baya kaunarka, ko kuma baya son ya zo ya maka wasa, ko kuma baya son ci gaban sa. Daga duk wannan ƙalubale dole ka same shi a cikin harkar yan kallo, wannan zaka same ta. Mu muna maka magana akan magana ce ta cewa ai an sa mota ta falar ɗaya. Eh, to kaga mota ta falar ɗaya yanzu a yi mana, wa yake yi yanzu?
To kana ganin ciyaman wannan ba zai yiwu ba?
A to a yi mana, ba gashi an fara ba an daina. An muna jin daɗi a ce ana sa mota ta ɗaya.
To baka gani an ce wai ko ja da baya ba tsoro ba ne, shi ne shirin faɗa ne?
Tsoro ba ne ba. Wanda ya ga zai iya yi. Ni na tabbatar da Ali Zuma da yake wannan abun nan din ƙoƙari yake. Kuma akwai mutane da suke masa famfo cewa ga yi kaza. Eh, amma shi ya sani cewa ai kowa yana so ya samu. Kuma muna ƙauna cewa Ali Zuma shi da yake Abuja ya fi kowanne arziki akan dambe. Muna jin daɗi, ba wani abu ne ba. Dan mun ka ce ba za ka yi wani ba zai ba, to kai ma ba za ka yi ba.
Gaskiya ne.
Amma mu gyara abin, mu zo mu inganta shi ya zama cewa ya zama inganta. Yanzu kai akwai Bagon Zayyanu da ya taso, wucin da ya taso bara ne kaɗai taso ba. Yana forming cewa to, amma da aka nuna masa aka yi raja a kansa, ake zuba kuɗi ake abin nan ɗinsa, yanzu aka baya iya damban da yake da. Baya iya yi.
To kana ganin ciyaman wato kuɗi idan ana ba ɗan dambe suna kashe masa zuciyar ya tsaya ya yi dambe?
To ai ko ƙwallon ƙafa, dan ƙwallon ƙafa yana da manaja. Ba shi ke riƙe kuɗin hannunsa ba. Yana da manajan shi wanda yake kula masa da arzikinsa da menene. Idan ka sa kuɗi fiye da wasan da kake, ba za ka yi wasan ba.
To ciyaman, duba da wani abu guda ɗaya.
Idan aka ba kuɗin, za a ba kuɗi, manajan ka shi ke control ɗinka. Da za ka yi irin yan kallon nan a ce wani ni ne manajan wani, duk wani abu da za mu yi da duk wani abu da za a yi da ya ɗan dambe, to ya kamata a shi ya ce ina da mai gidana, da Allah kai magana da mai gidana, mai riƙon mai gaskiya, mai riƙon amana. Ya zama da kuɗin nan yana da account ɗinsa, za a tura masa, za a yi control ɗinsa, ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi. Ba wai kuɗin ba zai gani a gaban shi yana ci ba, balle ya ce zai sha ƙwaya, zai yi kodin, zai sha abubuwa da yawa, babu wannan. Zai mata kuɗin suna wurin mai gidansa, ana mai zubin ya zai kewayo, ya zo hutu, ya je duba ya ga arzikin da ya tara, sai ya ji daɗi, sai ya ƙara dagewa. Eh, to amma ba wai ka zo ka ci ba mutum kuɗi ba. Yanzu na zo na ce ba to ne ni na ce na sa kwamba, na sa da wani da wani naira 100,000, 100,000, wani da wani naira 100,000. An sa 100,000 nan, idan ya ci naira 100,000 nan, 50,000 50,000 za su raba. Nawa za su ba makaɗi? Nawa za su ba wani bakin ta ka sai wando wando da riga, shikenan. Kaga at least ajo ma yafi
samun kuɗi.
Yafi wannan kwamba da wani da wani. Sannan a ajan nan masu ƙaramin ƙarfi za a taimaka musu. Kamar kaga yanzu bambariya yana magana ajo, yana magana ajo. To wannan abin da suke yake yi na ajin yafi. Yana taimakawa 'yan dambe.
To ciyaman,
za su sai mutum zai sai fili, zai taimaki iyayensa. Kuma iyayensa za su sa albarka cewa ai wane yana abun nan.
Eh, ciyama, akwai mutane da suke dubawa kamar a tambana da wanda mutane ake ta neman jarumta da fitowa, mutum ya zama jarumi ya nuna gwanintarsa a dambe. Duba da wai mutane sun ga yanayi ya canja, wai yanzu ba jarumta ake nema ba, kuɗi ake nema a yi yanzu yanzu a samu, tunda lokaci ya riga ya canja, lokacin neman jarumta ya riga ya wuce. Me zaka ce da wannan?
To na kuɗin ka ya muni, na kuɗin.
Suna filin wasa.
Ina kuɗin suke? Ka gaya mun daga shekara 2 zuwa yanzu, ka gaya mun wani ɗan damba da ya maka wani abu da kirki wanda zaka ce ya maka abun maganin miliyan 1 ko miliyan 2 ko 500,000, ko ya samu arzikin a dunkule. Duk a harkar wasa inda ba za ka samu kuɗi a dunkule ba, ko signing fees, Cewa zo za ka yi min damba, zan baka dubu kaza, 100,000, a miƙa masa ya je ya binne ba, ko kuma a yi masa ajo ya samu, ko kuma ƙungiya, ko kuma a sa gasar wani abu mai mahimmanci kamar na miliyan 1, ya zo ya ci wannan kuɗin a dunkule, ya je ya sai wani abu. Ina kuɗin? Na farko za ka duba gani ba fa kuɗi a fili fa yanzu irin na da. Da za ka ga mutum ya yi kisa an buɗe shi da rafa ana liƙa masa. Babu, ina yake? Karkari ɗaya ne ka yi wa ɗan kallo abin da yake so na jarumtaka. Yau kai dambe, ka buga dambe, ka kewaya, ka samu 30,000 ko 20,000, ka kai ka ajiye. Gobe kuma ka sake buga dambe, ka ƙara samun 10,000, 15,000. A watan nan sai ka lissafa abin da za ka lissafa, abu ne masu kauri. To ina jarumin da zai ma wannan? Yawanci duka irin su Horo, su Mamman Dan San Inna, su Shagon Mada, ko ba gane ba, da su sauran su Jafaru, ai dan ba suke maka yau da gobe. Jarumi baya yiwuwa sai kana yi yau da gobe. Idan ba ka yi yau da gobe, ai akwai matsala.
Gaskiya ne.
Kuma duk wanda ka sani, duk sport na duniya, idan mutum baya yin sa yau da gobe, zai gane cewa a shi yana yin abu, ka gane, mai muhimmanci, ko kuma yana yin abu wanda zai ci moriyarsa ba, kuma ba zai nemi sunan ba. Babu sunan. Na farko yanzu ba wani akwai ƙalubale da yake tafiya. Na farko za a ga dan dambe ƙwaya ɗaya mai yin dambe yau da gobe, jarumi, sai ka samu saboda mutum huɗu ko biyar wanda ba sa dambe a bayansa. Duk inda ya je gari za su ji. Su ne ma kiɗe su suke juya shi. Saboda me yasa shi yake damban? Idan ka bashi naira 10,000 ko 3,000 kuɗin abinci, sauran sai ka ba su naira 2,000. To kaga a taƙaice 2,000 nan ba su da wani fa amfani. Shi ne mai amfanin. Da za su iya dagewa su ce za su kamanta irin nashi. Da idan ka farko Jafar yana tafiya da yan dambe, zai tafi da yan dambe, in ya tafi da yan dambe zai ga kai wani hau mota, kai wani, duk wanda ya tafi da shi jarumi ne. Dan yaƙin dambe sai da gudunmuwa. Sai akwai bataliya a bayanka. Idan akwai bataliya a bayanka masu zuciya suna tare maka, wata rana za ga su ne suke kawo result din. Kuma kai ma lokacin da za ka tafi ka bar su da akwai jarumai a bayanka. Amma yanzu kuɗin da ake so din ba za a samu kuɗin ba. Na farko kai kaɗai kake son kuɗin, ba za ka taimaka wa yara na bayanka ba, ba za ka tafi da masu lokaci ba. Da idan yanzu misali bataliya ce yanzu sai aka ci lissafa, kamar irin wannan Ramadan ɗin nan, yana da baya a yi abokanansa kamar mutum mutum uku huɗu, wanda in suka zo gari kawai kowa neman dambe zai yi. In ka taba shi ka taba su. Kaga dole za a yi damban.
Dole za a yi.
To wancan group din kowa da group ɗinsa, kowa da group ɗinsa. In an haɗe za a yi, ya kake gani? Ba ta kai za a yi.
Dole za a buga.
Yanzu kaga yanzu na farko Garkuwar Cindo shi kadai yake yawo. Alƙanin Bello shi kadai yake yawo. Ko ba gane ba?
To baka ganin cewa sun yarda da kansu ne za su iya riƙe jarumtar suke yawo su kaɗai?
Ba magana yawo, ba wani magana yadda da kai. Ai yadda da kanka kaɗai akwai baya a bayanka a wurin ƙungiyar dambe, a wurin cigaban dambe. In ka tafi kai kaɗai, yanzu ka je ka ɗauko Alƙanin Bello shi kaɗai ka kawo shi. Shi kaɗai ya zo. Shi kaɗai dai ma dambe?
Ba zai yi shi kaɗai ba.
Eh?
A'a.
Yanzu sai ka je ka ɗauko Mai Takwasara. Sai ka kawo shi gidan dambe. Ka Alƙanin Bello ga Mai Takwasara, kullum za su yi dambe? Eh?
Ba za su yi kullum ba. Koyo in sun yi dole sai dai gobe su huta.
A'a, ko kuma jibi a yi ko? To in akwai baya fa?
Su ma wa'ancan za su taɓa.
Ya wasan ba zai kyau ba. Idan ka kula dambe yanzu ya zama cewa daga Asabar da Ladi shikenan.
To me kawo haka?
Abin da ya kawo haka, wannan magana nake gaya ma, babu jarumai a baya. Duk dan dambe baya da bataliya a bayansa, wanda in ka ɗauko shi ka ɗauko bataliya. Da fa mutum ɗaya zaka ba, idan ka ɗauko 50,000 ka ba wa Jafaru, in ya zo gidan dambe zai taho da mutane a bayan su, kundare su, sarkin gida su waye. Eh? Idan ka ɗauko Bala Yaro, akwai wanda suke, akwai wanda abokanansa irin su Shagon Amadi su waye. Eh? Ko ba gane ba, shi kadai zai zo maka ba.
Gaskiya ne.
Eh? To kaga wannan kuɗin da zaka bai shi kuma zai zama yayi ga waɗancan. Ba wanda da ya kawo wai nawa zaka ba mu mu zo. Jafar ne ya kawo nawa zaka ba mu mu zo.
Eh, gaskiya ne.
Eh? Nawa zaka ba mu mu zo? Shi ba kuma ka bashi ba zai ci shi kaɗai ba. Zai yayyaga waɗannan, yayyaga waɗannan na a zo a yi ma dambe.
Ciyaman, muna da tambayoyi da yawa. Akwai ragowar tambayoyin mu guda biyu. Kafin mu zo wannan tambayoyin guda biyu, ciyaman, ga wata tambaya guda ɗaya wacce za mu yi wa Mamman Bashir. Mun ga dai Mamman Bashir Ɗanliti, duba da cewa mutum ne mai son jarumi duk inda jarumi yake. Kuma mun ga ɓangaren kudu suna da jarumai, ɓangaren gurmaɗa suna da jarumai, ɓangaren Jamus suna da jarumai. Yanzu wato sarki Mamman Bashir Ɗanliti, tsakanin ɓangaren gudu da gurmaɗa da Jamus, kowa Mamman Bashir Ɗanliti ya fi so?
A ni ba ka ce wanda na fi so? Ina son kuwa mana. Ina son kuma yara mai tasowa.
Duk wani yaro mai tasowa wanda zai ke ƙoƙarin cewa ya rufa kanshi asiri, ya rufa wa iyayensa asiri, ya yi wani abu, ina son shi.
Gaskiya ne.
Ba wanda ba na so ni. In ka gana ce ba na son ka, to sai dai halinka ne. Na auna ka biyu, na auna uku, sai na ga cewa to kai ba neman arziki kake ba, kuma ba so kake ka yi aikin da wata rana ba za.
Wasu suna raɗe raɗe sun ce kai Guramaɗa ne, wasu sun ce kai kudu ne, wasu sun ce kai Jamus ne. Ko Mamman Bashir zai ga masa a inda yake?
Ah, magana kudu, ai duk cikakken shugaba wanda zai tsaya yake neman suna, yake kuma tsayawa ya jajirce, ai ba zai ce gawa shi na zo na shike na zo na ce ina son Musu Bawu. Kai Musu Bawu baka so na, to me amfanin soka?
Babu.
Ko kuma ina maka, kai baka ganin abin da nake maka, to me amfanin soka? Ai duk shugaba da ka sani, in kaga ya zo ya ce wai shi shugaba ne, yanzu ai ta wasu sa za su ce Ali Zuma ya bugun ba da ne. Ba yadda za a Ali Zuma ya ce baya ƙaunar wanda ke ƙaunarsa. Duk wanda zai zo ya masa abin da yake so, ya mai san ci gaba, wallahi Ali Zuma zai so shi. Duk abin da ɓanɓarewa yake so, in dai mai san ci gaba ne, zai so shi. Duk wani abin da Mini Goje yake so, mai san ci gaba zai so shi. Duk abin da Sokoto yake so, mai san ci gaba zai so shi. Maganar kaji ana cewa wai wani ya fi son wani, munafurci ne da kawai iya yi. In dai shugaba ne kai ba da kallo ba ne.
To ce amma akwai hira da ne da Baba Bawa Kuso, mai gidan dambe wanda ya daɗe a tsoho. In ban manta ba, akwai hira da muka yi da shi a kan ƙungiyoyi wanda ya yi. Ya ce shi dai a gidan dambensa kowa ya san Jamus ne, amma kuma dama shi ma kamar yadda ka faɗa yana son kowa, kuma ya ɗan lissafo mana wasu ƙungiyoyi da yawa, ya ce wane kudu yake, wane arewa yake, wane kaza yake. To amma da muka zo kan Mamman Bashir Ɗanliti, nake tambayar sa a wannan lokaci, Mamman Bashir Ɗanliti, ko zaka gaya mana inda yake? Shi kansa ya ce ko kudu ne, ko Gurmaɗa ne, ko Jamus ne, to shine mu ba mu sani ba.
To ai zai gaya maka. Na farko ni abin da nake aunawa, duk mutumin da ni ne gatansa, to ina nuna masa ni ne gatansa. Yanzu kamar yanzu nan Gurmada, ai wani zai ce ma Gurmada nake so. Abin da sa Gurmada ba su da supporters a jihar Kano, kuma ni ne ubansu. Idan ban kula da su ba, na musu hanyar da za su samu ba, ko kuma ban taimaka musu ba, ai ban so ai wasa ba.
Gaskiya ne.
Za a buge Gurmada, za a masa iyo, amma cikin wani wasa da dariya zan dan kuranta yi, zan dai abin da wani zai samu a can, zai samu a gurin Bakude, zai samu a wurin Ba'are. Eh.
Gaskiya ne.
Kuma shine abokin wasan, idan ba a yi wasan da shi ba, za a yi wasa da dariya. Kuma yanzu kai ciyaman na dambe, idan ka nuna baka ƙaunarsa, shi da bai da kowa, to wurin wa zai zo gala?
Gaskiya ne. To ciyaman, na ji ka ce kamar Gurmaɗa shine abokin wasa, kamar misali kudu da Jamus, kana ganin in ba Gurmaɗa ba su yi wasa ba?
Ba haka ba ne, su suna da manyan supporters a jihar Kano. Suna da manya wanda in dai ka zo kana jarumta. To yanzu da ai a arewa ba wanda ya fi arewa yan kallo ma a Najeriya gaba ki da yawan yan kallo. Ko ba gane ba? Duk mutumin da fito da arewa yana musu buga musu damba da mai kyau, zai samu arzikin da ya samu.
Gaskiya ne.
To yanzu arewa tana da jarumai wanda suke samun kuɗi a harkar inda sun dan buga din, dan dai ba sa yin damba irin na da. Ko ba gane ba? Amma a kudu yanzu ai babu yan damban. Yanzu za a samu gwani guda ɗaya zarcece a kudu, a ce zai biya wa kudawa buƙata, ai zai samu kuɗi kuma zai daga darajar dambe.
Gaskiya ne.
Ko ba gane ba?
Gaskiya ne.
Da haka su suna da manyan supporters. Gurma da kwa in ka kula, in dai ba su kaje irin Birnin Kebbi, Makera da sauran menene ba, da irin Ibadan, ko ba gane ba, da sauran Sokoto, ka gane ko, duk ba za ka samu manya-manyan supporters ɗinsu ba.
Gaskiya ne.
San ma kuma a can ɗin kana da hankali, kai ƙungiya ne a Sokoto, sai ka nuna ka fi son kudawa, saboda kudawa ne ba su da supporters sosai.
Gaskiya ne. Ciyaman, tambayar mu ta kusan biyun ƙarshe ita ce wacce za mu yi maka. A wato akwai ƙungiyoyin dambe, wato wanda ƙungiyoyin dambe sun yarda cewa kai shugaba ne, amma kuma wai sun ce Mamman Bashir Ɗanliti in an masa wai baya yafiya. Wai me ya kawo, me ya ja, me ya
To ai ba magana yafiya ba ne. Duk dan halacci ke mai da halacci. Ba wani ƙungiyar damba da zan ɗauke shi da hannu da zuciya biyu. Duk inda zo gidanka, ni mai son ci gaban damba ne, zan nuna maka cewa ni na fi ƙaunar, ba ruwa da abin da zaka samu, na fi ƙaunar cewa a gyara gidanka, a yi wasa yadda mutanen gidanka za a yi alfahari. Ko ba gane? Zan fito tsakani da Allah in yi maka wanda abin da kuma duk shawara da ka kira ni, ba wanda ba zai kira ni a duniya ka tambaya, da ƙaramin ƙungiya da ƙungiya, in ka tambaye ni shawara, wani me ya kamata ka ganin guri kaza, wallahi zan gaya maka abin da yake zuciya ta tsakani, kuma zan gaya wa kaina. To amma akwai waɗansu me suke nema? Kuɗi suke nema. Ni ne na taimake ka, kai kuma za ka taimake ni ba, ko kuma na taimake kai, kana ganin kai kana da wayo. To yanzu wani wayo ne za ka yi mini wanda ban san da shi ba a Najeriya yanzu a harkar dambe? Wani wayo ne za ka yi mini wanda ban san da shi ba? Yanzu?
Nake son ci gaban ka, ya kamata ka so ci gaba na. Yadda zan kare maka mutuncin ka, ni ma kare mutunci na. Amma idan ka nuna min cewa na auna ka ɗaya biyu ɗaya biyu na kai, ai kan kake so. To in ka mun abin arziki zan rama abin arziki, in ka mun abin tsiya zan rama abin tsiya. Ni haka nake. Kuma ɗa ya haifi ɗa ce shi ɗa ne. To in gai maka mai abin kirki ya ma abin kirki. Ba wanda zai min abu wallahi ba rama ba. Babu shi. In kama abin arziki wallahi sai na riga ta ya zan yi in saka maka. To shi ne mutum.
To ce amma na ji kai wata magana, ka ce gaskiya ne magana ka da ka faɗa, in amma abin arziki za ka ramawa shine mutum. To amma ce amma na tsiya fa sai wannan ya kamata a ce mutum wai a ce ya haƙuri.
Ba wai magana cewa ba ne in ka mun abin tsiya abin nan. Idan kai mana abin tsiya ba rama zan yi ba.
To.
Kau da kai na nake. Sai in kai ka gefe in aji. In ci gaba da sabgata. Dole damun duniya wata rana a yi da kai, wata rana ba za a yi da kai ba. Da kai mana abin tsiya na tabbatar da sai in ɗauki sabga da kai. Sai in ci gaba da sabgata, don wata rana sai labari. Komai da ka sani a duniya ake yin sa, na lahira sai an zo.
To ciyaman, mu ɗauko ƙungiyar Katsina. A wannan lokaci mun ji a hirar ƙungiyar Katsina ya ce shine ma jami'a, wato wai ita jami'a ita jihar Kano ai ba ita bace jami'a, shine jami'a. Ya kake ganin wannan magana da ya faɗa? Kuma akan magana da ka faɗa ka ce solo, shi ya ce shi ba ɗan solo ba ne ba. To ya kake ganin wannan magana tasa?
To da ya magana jami'a ya ce shi da jami'a. Ai renon jami'a ne. Da bazan jami'a yake rawa. Shi ya sani in ka tambaye shi ya gaya ma lokacin da yake gaya ma kila a ruɗe yake. Ko ba gane ba. A cikin jami'a ya karatu.
To.
Salon jami'a ya ɗauka. To don haka ya ce shi jami'a ne, ce shi karamar jami'a ce ne, bai ce babban jami'a ba. Karamar jami'a ya faɗa, wannan daidai ne ya faɗa.
To yanzu misali mutum da ma'aje ta jami'a ya ce karamar jami'a, da ya ce karamar jami'a ya ce kuma yanzu an ce wai Kano ko da mai Kano an fika shi, wai ya fi Kano yan dambe, me zaka ce?
Bai fi Kano yan dambe ba. Su waye dambe a Kano ba Kano?
To.
Su waye yan dambe a Katsina?
Na'am.
Na farko babban star ɗin shi da zai ce maka, zai ce maka Garkuwar Cindo. Ko? Zai ce maka Alƙanin Bello. Zai ce maka ɗan Alin Bata Isakka. Eh? Ko ba zai ce maka Shagon Audu Tunga. To wane ne wanda bai gama damban shi a jihar Kano ba? Wane ne wanda bai gama karatunsa a jihar Kano ba? Eh? Wane ne wanda jihar Kano ba ta rena ba?
Wato can bita suka tafi kenan.
A ya sun tafi neman kuɗi dai, kamar dan ƙwallo ne yana Ingila ko yana abin da ya tafi ƙasashen Larabawa. Neman kuɗi. Ya tafi, sun tafi neman kuɗi ne. Da sun samu kuɗin gaba suka yi. Yawwa, sun tafi neman kuɗi kuma yanzu kila sun yi gaba.
To kuma ba ƙungiyar Maraba, mun ji ƙungiyar Maraba ya ce kai babba ne, kai juji ne, dole duk abin da aka maka ka haƙura, kakka ce komai akai. Me zaka ce da wannan?
Eh to ai jaki shi zaka ɗauke shi gobe ya dawo. Kare shi zaka ɗauke shi gobe ya dawo. Duk mutumin da yake neman ci gaba ya zama mai yafiya. Amma ya zama cewa in an yi maka zaka nuna cewa an yi maka. Idan an yi maka abin arziki ka yaba, yaba kyauta tukunci. Dole idan ba ma haƙuri ba za mu kai haka ba. Amma mu abin da muke so gaba muke so. Ci gaba muke so, ba ci ba muke so ba. Da haka shi yayi maganar sa kuma ni na ji maganar sa, ni ma ka gane ya san da cewa fa rama halacci sai dan halak. Ka rama halacci duk abin da ya muni wani abu na arziki wallahi zan rama. Kuma ina fatan cewa kada na mutu mutum ya min abu ba rama ba. Ni abin da nake nema kenan. Kaman abin arziki ne maka abin arziki. Kaman na tsiya an kau da kaina in rubu da kai in ci gaba da sabgata. Shikenan.
To Mamman Bashir, akwai mutane da yawa wanda suke a ƙasashe ma ba ma Najeriya ba kaɗai, wanda suna so Mamman Bashir Ɗanliti ya ba da dama wacce za a tsaya a hira, wacce za su dinga bugo waya, suna da damar maganganu da yawa wanda suke so za su yi su ji kame musu da amsa ta bakin su, ba a samu lokaci ba. Wannan lokaci ne Mamman Bashir zai tsayewa da mutane lokaci wanda za a yi wannan hira da shi. Za mu ba da dama a dinga bugo waya a wannan lokaci, Mamman Bashir ya amsa musu hirarsu wa ya amsa musu tambayoyinsu da duk maganganun da za su yi a wannan lokaci.
To ka lissafa 12 ga wata.
Na'am.
12 ga wata. January.
January.
January 12 ga wata. Idan kana da lokaci zan da abin da nake zan ajiye shi, zan zauna kowa ya bugo wayarsa a bashi amsa.
To masu kallon mu dai, na'am.
Kayi magana.
Na'am.
Na ji kayi magana kana cewa menene kace wani solo ko menene?
Eh. Maganar solo. Ka ce wasu ƙungiyoyi 'yan solo ne. To wasu sun ce su ba sa solo sai dai in kai ne kake yin solo, ya abin yake?
To kai ka sani damba daban. Muna damba daban. Ƙungiyar damba daban. Muna ƙungiyar damba daban. Kowa da labin ɗinsa.
Wanda labin ɗinsa akwai jarumi, kuma kowa da inda Allah ya yi shi. Na farko, yanzu a jihar Kano kai kake magana ba 'yan dambe. Damban da ake yi a jihar Kano ba ga wani sabon salo ba, ko ba gani ba?
Wannan sabon salo da muka gani, da yawa mutane masu suna magana a kai cewa an gaba abun nan ba, kuma an kewaye layi, kuma an ga inda ake ciyuwa ake wannan damba a jihar Kano. Wai Mamman Bashir a ina ya gano kuma wata wannan basirar wacce aka fito da ita sabuwa a wannan lokacin?
To kullum dan solo yana magana cewa ya zai yi ya karɓi kuɗi a wurin ɗan kallo. Kullum ya zai yi ya yi dabara da kuɗi zai shigo jikinsa. Mu kuma kullum maganar da muke ta yi, ya za mu yi mu inganta sana'ar dambe, ya za mu yi mu ƙirƙiro gwanaye a dambe. A gaban ka yanzu ka gani kwana 4 da ya wuce yake faruwa yanzu, tsayawa yara matasa wanda ba a sani ba da wanda suka mutu, wanda an tabbatar da cewa suna da rai amma babu kwari. Amma kai da kanka yanzu da aka sa aka rage, an rage fili, an sha layi, in ka fita so biyu kisa ne. Tsayawa ake a bugawa yan kallo dambe, sannan kuma yan kallo su ba da arzikin su, sannan yan kallo kuma su yi wasa, su yi dariya, ko ba gane ba, kuma su ji daɗi. Kuma a haka muna musu wayo, muna rena, muna wanda yake da tsoro za mu fita masa tsoro. Dole ya tsaya ya ciyu, ya gane shi namiji ne. To haka za mu reni waɗansu jami'a kenan, haka za mu yi salon mu reni waɗansu su dawo su kawo performance. Da haka shi ɗan solo daban, ɗan damba daban. Ban da kullum na kwanta a tunani na, ba abin da nake tunani sai cewa ya za a yi dambe ya ci gaba, ya za a yaran nan matasa, damba fa ya yi ƙasa, damba fa ya hau sama, damba fa ya sauko, ya za mu samu gwanaye, ya za mu yi kaza. Kullum cikin wannan muke son. Amma kai kuma kana nan kullum kana tunanin cewa ya za a haɗa wani ɗauko Alƙalin Bello ko wani ɗauko Mai Takwasara ko wani ɗauko wani a samu kuɗi. Baka tunanin cewa Mai Takwasara fa ya yi difon, ya zai Mai Takwasara zai dawo, ya ba tunanin Garkocin da ya difon, ya kamata ya dawo da labin ɗinsa irin na da, me zai yi dawo labin ɗinsa na da? Alƙalin Bello ya yi ƙasa, ya kamata mai wannan wane ne wane ne, gashi nan dai, ko ba gane ba. Rabi ya ji ciwo, ya kamata ya za a gyara Rabi ya dawo fafamin da a cire dan bata kunne gyara an alan bata isaka hannunsa yana fita, ya za a gyara shi ke kamun ya fara dambe hannunsa ya koma normal, ya zo ya dinga dambe da ba wannan ko tunanin ya za a ɗauko shi ya samu kuɗi. To ai solo ne mana.
Ok, wannan fitar ɗin shi ma solo ne?
Solo ne mana. Kai kullum kai za ka samu kuɗi?
A to
shi kullum ya zai kaɗa rawa mai kyau ya burge mutane ya samu kuɗi. A jihun sai cika. Ba kullum. Muna so wannan abun a duk duniya a yi alfahari da shi. Ko ba gane ba? Muna so ya za a gwamnatin jihar Kano, gwamnatin Najeriya tana so a cewa matasa sun samu aikin yi akan harkar dambe. Ya kamata a ce damben Najeriya ya fi na kowane wasan gargajiya a duniya. Kowace ƙasa ba akwai wasan ta na gargajiya. Amma kullum ya kake kana tunanin ya za a yi a ce wannan damben ya inganta cewa duk duniya Afirka ta karɓe shi, duk duniya ta karɓe shi. To za ka ce kullum ya za ka kai rawar solo ne, ya za ka kai rawar solo a Najeriya ta sani kanka kake so ka yi ka gina.
Ciyama, akwai tambayar mu ta ƙarshe muhimmiya wacce muke so wacce duk duniya an Allah da ma za su ji daɗin wannan tambaya da zaka ba mutane ansa. Ciyama, mun ga kamar yadda kuke ta ƙoƙari ku gyara wasan dambe, kuke gyarawa ma za mu ce gaba ki ɗaya a Najeriya. Mun ga kuma yanzu inyamurai suna tura kai suna so za su ƙwace wannan wasan gargajiya ya koma hannunsu, wanda mun ga cewa ba yaran su ba ne, ba kartar su bace, ba komai ba. Sun shigo da kuɗi ta ko ina, so suke za su karɓi wasan kamar daga hannunku, sako sakamakon suna ganin kamar ƙungiyoyi kanku bai haɗu ba. Ya zaka ce da wannan magana?
Ba magana kanmu bai haɗu ba ne.
Na'am.
Dole ne damun sai sun shigo. Ai mun samu abin da muke so. Ai daraja muke so yi. Da fa tana kai dan kallon dambe, idan kana kallon dambe fa za a ɗauke kawai kai dan iska ne, mazinaci ne, kawai ka zo wurin yan iska, ko ba gane ba. Dan dambe idan yana dambe da an gan shi a ce wancan dan dambe ne, amma ba shi da aikin yi, bai san abin da yake ba. To amma da ikon Allah da muka ga muna inganta shi muna gyarawa, me yasa muka sako sarakuna? Me yasa muka sako gwamnati? Su ne da manyan ƙasa gabaki ɗaya. To idan manyan ƙasa sun shigo, abin nan zai daraja. Shi sa ganin cewa sai a zo a ce mana a'a, ai muna damba competition, muna competition, mu sa mutum 50 ko mutum 100 ko mu sa wani abu. Wani ma zai ce ai suna neman mai kuɗi ko suna masa wayo. Idan za ka kashe competition da za ka yi shi competition, a taƙaice babu le competition wanda za ka yi mutum 80 ko wani abu, za ka iya kashe kuɗin da suka kai naira miliyan 10 ko miliyan 5. To amma mu ya muke mana samun wannan kuɗin? Cikin wannan abin da muke yau da gobe muke tatsar shi, muke zuwa muke gobe, lokacin nan ne za mu samu mu sai gyaɗa, mu niƙa ta, mu fidda kuli Kuli, mu buɗe tunkuza, mu buɗe man gyada, ga hinan dai mu samu mu kai wannan gacin. Kuma haka muna burge mutane a duniya fa. Mutane suna burge yanzu dambe a cikin gida, dan ba a falanka, dan ba a TV, dan ba a waya, dan ba a social media, gashi nan dai kwata ina. Yanzu cewa dan dambe ma abin a shawa ne, an ce an ga ce wancan wai wane ne, a ce ai dan damban nan ne wane, dan damban nan Ebola, eh ah wane ne, shine Mai Takwasara. Ka shigo cikin motar ka cikin dare, amma jarumta kai ka same ta. Duk duniya ba wanda ya isa ya zama wani bai sha wahala ba. Idan kuma ana samun wani a banza, mu gani waye ya same shi. Ba a samun wani a banza. To don haka waɗannan mutanen yanzu su sun shigo, suna da kuɗi, suna da ilimi. Eh, yanzu ka ai baka gani ai dan ba Abuja yan turawa nawa suka biya? Wurin 150,000 suka biya, suka zo suka zo suka kallo, banda sponsor din da aka zo aka yi. Kuma yanzu akwai inyamurai da suke yi su wane ne, African Warriors, ko ba gane ba, duk sun shigo. Sannan kuma akwai turawa tare da suke tawowa daga America da idan su zo su sacin akan dambe. Eh, su sace akan dambe, duk suna zuwa wurin mu ga abin da suke so. Wani ya zo akan harkar malamai, wani ma ya zaren ma ya ake daura shi. To duk abin da zai ci, kaga muna samun nasara kenan. Muna sai na ce maka mu ni ba dan solo ba ne.
To ciyaman, shigowar su nasara ce a wannan?
To nasara ce mana, duniya ta dole abun wata rana wata rana sai labari. Kullum zaka dinga abu kai kadai ne kana yi, ya ba zai karɓa a duniya ba, ya ba zai zama international ba. In bai zama international ba kenan kullum kuna zaman gida. Duk duniya da ka sani, kowace ƙasa tana so a ce wasanta na gargajiya ya zama shine abun nan. Kar ka ga ina yin wannan abun, ka dinga ganin kaman wani yana gani na sai ce ai bai ma wannan ko ya yake, bai san abin da yake ba ko menene. Na farko akan wasan gargajiya na kokowa gargajiya, na yi kokowa ta gargajiya belt wrestling a Rasha.
Ƙasar Rasha.
Ƙasar Rasha.
To wace ƙasa ka bugawa?
Nijar na buga wasa mana. Duk duniya kowa ƙasa wurin 40 da wani abu suka tafi. Me yasa suka kuma Afirka su suka gayyaci, suka ba da kowace ƙasa biza akan su je wannan belt wrestling dan su koyi wannan kokowar tasu ta gargajiya ta shekara sama da 1000 da wani abu, dan su koye ta. Kaga me yasa in sun koye ta duk duniya ta ɗauka tana yi, kaga su wasan su ya ci gaba. Eh, kowace ƙasa yanzu a na yi kokowa a Faranshi. Eh, a kokowa da ne a Faranshi, su kuma wata kokowa da ake ce mata gwanda, za a sa kowanne zai haɗa hannunsa, sai ka sa kowa ya kama ka kama, sannan a busa. Su kuma al'adar su ce ta gargajiya. Su ma kuma sun gayyaci mutane a duniya, so suke ta zama wani abu. Mu koko mu ta gargajiya, gwiwa ta kai ƙasa da hannu ɗaya, da gwiwa ta taɓa ƙasa ma an waɗi. To Afirka sai suka ga aka haɗa kai Afirka, idan gwiwa biyu ta kai da hannu ɗaya, mu ma so nake ba muke ina kaka kokowa ta ECOWAS. Eh, suka sa kuma kokowa ta Aflao. Me yasa? Dan Afirka, ƙasashen Afirka su ɗauki wannan kokowa. Ita ce aka yi kokowa, aka yi Francophonie, wai duk masu yare masu jin harshen Faranshi na duniya suna haɗuwa a wuri kamar Commonwealth. Commonwealth, masu yare masu jin harshen Faranshi wuri a Turanci shi da Commonwealth suna haɗuwa a wuri ɗaya su gudanar da wasan su na masu jin harshen English. To su kuma Francophonie masu jin harshen Faranshi. Yanzu an sa kokowa gargajiya idan za a yi Francophonie. Lokacin da muka je Canada, mun je demonstration Francophonie da aka yi a Canada. Ni na yi wasa a Canada, mu ne na farko wanda muka fara Francophonie a Niger, muka dinga rubuta muna turawa. Eh, to da haka al'adar mu ce ta gargajiya, al'adar su ta gargajiya, so suke ta dagu duk duniya kowa. Yanzu Senegal da suke dambe na bugu da abin nan sa, idan ka je Senegal, Gambi, Mali, duka su ma sun fara shiga cikin su, sun fara ɗaukar al'adar su. Yanzu ba mu ki ba a ce Niger, Ghana, Chad, Kamaru, ko ba gane dole suka ke muna suna da man gargajiya. Kaga abin ya ƙara faɗuwa kenan. Sannan ka san da cewa an haɗa kwanakin mana corona, an haɗa da wasa tsakanin ɗan Sudan da ɗan Najeriya da ɗan Germany da ɗan Najeriya, suna training. In kana so sai baka bidiyo din ma ganin suke training, suna kwaikwayo al'adar mu. To muna da yan kallo da yawa. Idan ka kula, ku da kuke da YouTube kuna kallo a Philippines, America da sauran mai mutane suna yawan kallon wannan damban namu na gargajiya.
Gaskiya ne wannan.
To ya za a yi? To kaga kallon shi da suke yi, suka cewa ya za su yi masa kwaskwarima, ya za su gyara shi, wata rana ya zama cewa ya zama da ilimi a cikinsa, ya kuma ya shiga kuɗi, ya shiga duk duniya, ba abin da ya fi combat kuɗi. To nan ne idan Turawa suka shigo suna ba da sponsor, kuma suna shigowa ciki, nan ne zai ga dan damben gargajiya ya zama na cewa yana samun miliyoyin kuɗi, kuma tafi international. Duk wasan da babu international ai ba kuɗi.
Gaskiya.
Da haka ba zai yi ba. Mu da kanmu nake ta kullum magana da muke, ba wai muna yi magana wai mu kadai ba ne ba. Kullum tunanin mu cewa ya za a yi abin nan yayi gaba, masu ilimi su ɗauka a wuce gaba. Wata rana mu ma mu zama yan kallo ko muna da rai ma, sai dai mu ce mun hasasa. Shi yasa kana ce maka ni ba dan solo ba ne ba, ni mai son ci gaba dan bai ci gaba ne. Kuma kullum tunani na ya za a yi mu yi iya abin da za mu yi maka da kuma ba taɓa ta nasara kaina ba.
To ci samun su 'yan solo ba sa so abin ya yi kamar yadda kake ta ƙoƙarin cewa wasu su shigo din, kamar misali ayyuwa su a ransu wannan babu wannan.
To ka gaya mu inda aka ce wani gwamnati ta ba da kuɗi a je a yi solo na ƙasa.
Babu.
Gwamnati tana son wani abu nan. Allah ne abincin mutane a ciki, suna cin abincin su ciki, kuma Allah ya ƙara musu abinci.
Ai ciyaman ne na ga solo kamar rawa ce, ana kunna kiɗa ai rawa shine solo, ko banda wannan akwai wani?
To ai gwamnati muke fatan cewa ita ma ta inganta masa abin, ta shigo cikin abin da sannan harka ce ta nema abincin mutane. Eh, amma shi wannan rawa daban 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 faɗa ne fa. Wani zuba sai an ga jini sannan ta me yasa kake ganin ala wasa tsakanin dan kokowa da dan dambe, wanda ya ce mace ce, wanda ya ce namiji ne? Eh.
To ciyaman, ka ce dan ba faɗa ne, kuma mutane suna ganin wasa ne.
Combat ne mana.
Yawa.
Ai combat da tunda sai an buga an ga abin nan, namiji nake dambe. Idan ba namiji ba, waye zai dambe? Eh, da haka kuma yanzu mu da kake kasa rashin inganta al'ada ta da idan ana harkar dambe, wallahi talla ka kafa solo a can wurin, ka kafa dambe a nan, na rantsa da Allah ba yanda za a je wurin solo dan ba za ta mun sha zuwa mu hada ga solo nan ga dambe nan, amma ba wanda zai je gidan solo, dole sai dai su yaƙuri an tashi. Amma wallahi yanzu solo, saboda muhimmancin da suka bashi, suka daraja shi, suka inganta shi, kuma da da'a da discipline da komai, ya zama da cewa ya fi dambe. Mutum nawa yanzu za ka ga cewa ana solo ba zai je gidan dambe ba?
To me yasa?
Saboda ba su inganta shi ba, a mai da shi zamani ba. Kullum ƙoƙarin muke ya zai mu zama da shi zamani, amma mutanen suke ganin irin waɗannan masu batawar ko kuma masu wanda babu za ka yi babu lissafi, ba wai ci gaba kake ba, sama kake hangowa ba. Kai ya zaka samu yanzu shine kake hangowa. Kuma da yan kallo marasa cewa ba san me ake nufi, ya za a je wancan wurin ba. Kawai ra'ayin kake bi, ba wai magana ya za a inganta ba. Yara ƙananan nan ba da ɗan da ba za ka yi da three quarter, an ma sa mai jeans, ya yanke jeans ko ya yanke wando mai kyau, ya sa layinsa, ya sa ɗamara. Eh, in ya zo aikin zai yi ba fa yawa fa, amma sai dai albarka. Amma yanzu ga yawan sai ga wani mutum ma ba wani watsin ma wanda zai ɗauko ya zo yadda dogon wando sai da menene. Kaga yanzu kuma dan solo kuma yana da in ka ce mai tsaya a nan wani ka duba, za a zo dan solo, za a zo a zana shi, a sa mai bula, a sa mai hoda, eh, a sa shi a kwata ma dan ya samu kuɗi, kuma ya ta biyayya. Eh, to ya za a yi mutumin da duk abin da babu biyayya a cikin shi, babu arziki a cikin shi.
Gaskiya ne.
Eh, baka san cewa wani ya maka halacci ko kuma wani a'a mai gidanka ne, ko kuma wani a'a duk abin da ya ce ka yi ba dan ya bata ka ba ne ba, dan ka yi ne. Nawa ƙungiyoyin dambe yanzu ake dan dambe zai zo ya zage su, sai ka tafi zage kai ci mutuncinka saboda babu daraja.
To ciyaman, duba dai da yanayin lokaci yanzu, ciyaman, a dunkule wace shawara za ka ba wa sauran kungiyoyi da 'yan dambe da supporter masu kallo a dunkule?
To shawara da zan ba da ɗaya ne ba ɗaya. Mutum kafin ka fara yin abu ka dinga sanin menene zai je, menene zai dawo. Kai ma da kake so, kana so idan kai lokacinka. Yau ni na taɓa yin ƙungiyar dambe, a ce kai wane ya kawo gudunmuwa a dambe, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, dan dambe ya ci gaba. Haka ake so. Dan akwai ƙungiyoyi da yawa wanda suka yi dambe, ko ba gane ba, su Dawud, ga sanan dai da yawa manyan ƙungiyoyi, sa Allah Gwani Joni ubangidanmu, ko ba gane ba, duk ga sanan gaba da sa Alhaji Hassan ga sanan, ko ba garsi ya Umme Kilishi ga sanan, ko ba gane ba, sa Alhaji Mato, ko ba gane ba, ga sanan da yawa wanda suka yi shugabancin dambe. Eh, su a shiga ciyawa ga sanan, su Janaidu, Allah ya ji kansu, ga sanan da yawa da sun shiga abin nan ɗinsu. Ya kamata zamanin da ake cewa zamani zo kan mu kada kuma mu zama cewa su sun biyo mu amfani. Yanzu mun fara jawo Turawa, mun fara mai da wasan ya zama international. To mu mai da hankalin mu ya zamu mu gyara shi ya zama da discipline da da'a da komai. Eh, yadda zai ci gaba.
Gaskiya ne.
Mu abin da muke duba, ba wai na ce maka ga abin da za ka yi ba, amma idan baka san abu ba, saurara ka yi tambaya. Kar ka ce ai ni ne, ai wane yana da zuciya, ko kuma wane yana da kaza. Ai yanda ka ɗauki abin sana'a daban, Yadda ɗauke ta daban. Idan na ɗauke ta da muhimmanci, kowa yana kallo. Idan ban ɗauke ta da muhimmanci ba, kowa na kallo. Kuma duk Najeriya ina da farin jini kuma ban da farin jini. Saboda duk mai son ci gaba na dambe zai so ni. Wanda kuma duk baya son ci gaba zai ga na tsare masa wani wuri. Ko ba gane ba, na takura masa, amma kuma kullum yana faɗa wata rana waɗansu ne ba mu ne ba.
Gaskiya ne.
Eh, mu yi iya abin da za mu yi mu wuce dan lokaci na tafiya.
Gaskiya ne.
Ko ba gane ba, ya kamata mu dora da muna cewa shugabannin dambe na Najeriya mu ba ma fushi da kowa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ko yanzu ka tambaye mu shawara ya kake ganin za a yi, wala za mu gaya maka.
Gaskiya ne.
Ko ne muka zo ka ce mana a'a wane ya kake ganin cewa za mu yi, ya za mu a gyara, za a gyara. Amma ya zama gyaran ya zama cewa mai amfani ne ba mara amfani ba, ba wai mai gyara mai kana son kanka ba, kawai so kake kai amfani da mutane ka samu kuɗi ba. Ko kuma kai kullum in ka zo ka buga ka ga baka samu kuɗi ba ka ce baka. Yanzu a nan yan kallo suna magana cewa ai gidan dambe ya lalace. To ai da mu dole ya zo wani wuri, ya zo wani wuri dole ne. Ba za ta yi a ce kullum kana yin abu kana cin nasara ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole sai ka sha wahala. In ka zama wane to ka yi kare buri jini, ka sha wahala. Ba wanda ya taɓa zama wani abu bai sha wahala ba, in kuma akwai magan shi. Da haka mu muna godiya ga 'yan kallo na Najeriya, kuma muna godiya ga ƙungiyoyi na Najeriya.
Gaskiya.
Ko bayan bara muna fatan da cewa Allah ya sa abin nan ya zama wani abu a ƙasar nan, mutane su amfana, mutane da yawa suna cin abinci a harkar damben nan yanzu.
Gaskiya ne.
Mutane da yawa a Najeriya ba wani wasa da muka dogara da shi banda ƙwallon ƙafa sai shi damben. Muna fatan Allah ya sa Allah ya kawo masu ilimi su shiga, kuma muna farin ciki da waɗannan mutane da suke zuwa suna taruwa, turawa da suke shigowa. Allah ya sa su kawo mana su mana da alheri ba abin tsiya ba. Mu abin da muke fata kenan.
To, masu kallon mu dai kamar yadda kuke kallo kun ji a cikakken hiranmu da wato Mamman Bashir Ɗanliti a wannan lokaci, kuma kun ji rana wacce ya sa in Allah da 12 ga watan January in Allah ya so yarda za mu yi muhimmiyar hira da shi Mamman Bashir Ɗanliti wacce za ku dinga bugo tambayoyin ku, Mamman Bashir Ɗanliti zai ba ku ansa insha Allah rabi a wannan lokaci. Kamar da yadda nake kuke kallo a wannan lokaci, ina ƙara gaya muku ku ci gaba da biyo mu in Allah da za ku dinga samun wannan hirarraki da kuma a sauran abubuwa na ɓangaren harkar wasan gargajiya in Allah yadda. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube, a kowane lokaci ina tare da ku insha Allah rabi. Mun gode Mamman Bashir Ɗanliti.
To godiya mai yawa da sa albarka.
Allah mai idanu bawa. Fasa yaro, fasa, kama mai, kama, kama mai, kama. Yaro bai maka gaba ba. Gagari gaba. Kai aka tsoro. Baka da tsoro. Wala yaro bai da maka gaba ba. Gidagwa motar yaƙi ba a son ki sai ta ɓaci na Bello. Waziri ko da guma.
Jawalala wani ba kura na Alhaji Lawai ɗan Jummai. Kai to Allah akabar Alhaji Hayya ɗan Sulu. Duk lokacin waɗansu ba a wayansu. Na faɗa ma ce amma ‘yan dambe sun lalace, ga lokaci ya kama na amsa kuɗi. Ni dai kullum cikin shiri ne kwana na Ali ɗan ɗan buge. Shi ya sa ce amma har yau na Ali bai waye ba. Shagu mata guda guda suka ɗauka suna gyarawa na abu mai turu, sai ka ga ɗan dambe bugu guda ya zamne. To babu guwayu.